Jama'a barkanku da kasancewa da gidan Hausa Novel. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bamu damar karanta muku littafi mai suna Raina Kama, wanda Bilan Abdul ta rubuta. A madadin shugaban shirin Mustapha Muhammad Mustapha, sai ni Amina Mustapha nake cewa kasance da mu a cikin littafin mai suna Raina Kama Kaga Gayya. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Matsananciyar hayaniyar da ke tashi a gidan ce ta ja hankalina. Cike da baƙin ciki na tashi daga baccin safen da na koma. Fitilar gidanmu daban ce ta kowane family house da na sani ko taɓa jin labarinsa a rayuwata. Haka gidan namu yake. Kullum tamkar kasuwar 'yan dambe, daga matan gidan zuwa 'yan mata da yara, tamkar muna ganin hanjin juna. Sai ka rantse ba daga tsatso ɗaya muka fito ba. Kururuwar da na ji maman Safara'u ta kurma ya sa ni kuma jan dogon tsaki. Sai kuma na jiyo muryar Gwaggo Halima na faɗin, kai, amma wannan lamarin bai yi daɗi ba. Ke kuwa maman biyu, ya kamata ki canza wannan halin naki, don tabbas in ba wani abu kika yi ba, babu yadda za a yi yaron nan Saddiku ya dage shi a cikin su Munaya yake so. Duka yaushe aka gama maganar nan akan Shafi'u, amma shine zaki koma kan Saddiku kuma yanzu. Gabana ne ya faɗi. Cikin zaro ido waje na ce, ashe ma mu yau akan mafitinar take. Yunƙurin saukowa nake daga gadon, Munubiya ta shigo tana share ƙwalla. Binta na yi da kallo har ta faɗa saman gadon ta kwanta rubda ciki tare da fashewa da wani kuka mai ban tausayi. Hakan ya kuma tabbatar min lallai mu ɗin dai ne ake hargowar akan mu. A fusace na sauko daga gadon na nufi ƙofar fita. Ko kaɗan ba ni da haƙuri, musamman akan cin zarafin mahaifiyarmu da ake yi a gidan lokuta da dama idan irin hakan ta taso. Taku biyu na yi, na ji an damƙo ni, na jiyo cikin masifa don na san Munubiya ce. Wallahi ki sake ni kafin na fara sauke haushina akan kin Munu. Yau sai na gyara ma kowace 'yar iskar mata zama a gidan don ban kai ga ƙarasawa ba. Munubiya ta yi saurin rufe min baki da tafin hannunta. Kiciniyar ƙwacewa na fara yi amma na kasa, don ba ƙaramin riƙo ta yi min ba. Raina ya ƙara ɓaci ainun don jin irin rashin kunyar da Safara'u ke zuba ma innarmu a tsakar gida. Ban san na wance kalar da Munubiya gefe ba, na fice da gudu. Babu wanda ya ga fitowata sai dai saukar sautin marin da na zuba ma Safara'u a farar fatar fuskar ta suka ji. Hakan ya ja gidan yayi tsit na wucin gadi, sai kuma hayaniya ta kuma ɓallewa. Safara'u da mamarsu suka yo kaina da nufin duka. Tsawar da Baba Ƙarami ya buga ce ta sa kowa dakatawa tsakanin ni da su. Haka ma matan gidan sai suka fara jan ƙafafunsu da nufin barin wajen. A tsawace ya ce kar wadda ta bar wajen. Tsit kake ji gidan yayi tamkar ba shi bane ɗazu ya cakuɗe da hayaniya tamkar ana biki ko suna. Jarabar gidanmu ba baƙon abu bane a unguwarmu, don ta riga da ta zama tamkar a jininmu take. Yo a jininmu ma zan ce, tunda kullum babu fashi sai an yi hayaniya, ko dai matan gidan ko kuma mu 'ya'yan gidan, babu mai ɗaga ma wani ƙafa ko da na sakan ɗaya ne. Yanzu zaka ji gidan yayi shiru, an jima kaɗan ka ji an doka gangar shaiɗan, musamman ma faɗan yara da yafi komai saurin haɗa faɗan matan gidan da a kullum a rana sai an yi faɗa biyar akan yara kawai. Innarmu ce kawai da maman Fauziya ke da ƙoƙarin kaucewa irin wannan fitintunin da suka zama tamkar shan ruwa a cikin gidanmu. Baba Ƙarami ya fara faɗa tamkar zai ari baki, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kowa ya yi tsit yana sauraron sa saboda kasancewarta masifaffe ne shi ma. Sai da yayi mai isarsa sannan ya juya ya fita yana faɗin ni da Safara'u mu same shi falonsa har da iyayenmu mata. Duk abin nan da ake yi innarmu na kicin tana haɗa karin kumallon safe, kuma kalma ɗaya bata tofa a zancen namu ba, da ta san ma zan fito ba za ta bar ni ba. A falon Baba Jafaru ya nemi jin ba'asin tushiyar fitinar. Cikin ɗaga murya da hargowa maman Safara'u ta fara faɗin, Alhaji wallahi ka shiga tsakanina da maman biyu a gidan nan. Idan fa tana ma sauran matan gidan nan yadda take so suna barinta, ni ba zan bar ta ba. Ta san da ta san waye ubana ehe kuma hannu yayi saurin ɗaga mata. Kin ga Suwaiba, ni fa ba wannan ne yasa ni kiran ku ba, so nake na ji menene ya kawo hayaniyar. Cikin jin haushin an tare ta, ta ce Alhaji akan yaron nan ne Saddiku, kowa ya san wajen Safara'u yake zuwa anguwar nan, amma jiya da yamma sai ya aiko kiran Munaya, da yake Allah ya tashi tonan asirinsu, sabida ba yau bane na farko, sai ɗan aiken ya kwatsa maganar a tsakar gida. Babu dai wanda ya ce komai.
Dan a zatonmu ba Sadiq ɗin Safara'u ba ne ba. Goshin magriba sai ga Safara'u ta shigo tana kuka. Na tare ta da tambayar ta, da ƙyar ta ce min cikin su 'yan biyu ne ta gani da Sadiq a zauren gidan Malam Halilu suna hira da dariya, kuma har da ma mata gwalo ake yi. Saboda na gaskata zancenta, na sake aika Rahama ta gano min da idanta, har ta ji Sadiq ɗin na faɗin ai ko ma me za a yi ba zai auri Safara'u ba, cikin waɗannan munafukan yaran da ba gane su ake yi ba zai aura. Saboda dare ne ya sa ni danna maganar a raina har safiyar yau ɗin nan, amma wallahi Alhaji da ƙyar na iya barci ni da Safara'u jiya. Kawai na faɗa ina dafa kaina saboda jin yadda aka canza magana. Baba ƙarami ya kalle ni ya ce, Munubiya ce ko Munaya? Dan ba sa gane mu saboda tsananin kama da nake yi da Hassanata. Zuciyata cike da baƙin ciki na ce, Baba, Munaya ce. Yauwa Munaya, ina ‘yar uwarki? Tana ciki baba. Baba ya kalli Safara'u da ke ta matsa ƙwallon munafurci tun ɗazu ya ce, ke tashi kira min Munubiya. Ba tare da ta amsa ba ta tashi ta fita. Mintuna kaɗan sai ga ta sun dawo tare da Munubiya da ta sha kuka idanuwanta suka yi luhu-luhu. Tsaki na ja a raina ina hararta ta gefen ido. Rashin jarumtarta na bani haushi. Ta cika haƙuri da sanyin hali tamkar innarmu. Maganar baba ce ta dawo da ni daga duniyan tunanin da na tafi. Na ɗago ina kallon sa saboda kiran sunana da yayi. Murya a dake na amsa da na'am baba. Kallonsa ya maida kan Safara'u yana faɗin, wace ce a cikinsu kika gani tare da Saddiƙun? Bin mu da kallo Safara'u ta yi cikin matsa ƙwalla ta ce, Baba ni ba gane su nake yi ba sai sun bambanta min kansu sannan. Bai ce komai ba dan shi ma ya san da haka. Ta halaye ne kawai kowa ke bambanta mu a gidan, hatta da innarmu kuwa. Baba ya bi mu da kallo alamar son sanin wace ce a cikinmu. Da sauri Munubiya ta ce, Baba ni ce. Ni ma na karɓe da faɗin baba ƙarya take yi, ni ce jiya Saddiku ya kira. Ni ma na karɓe da faɗin baba ƙarya take yi, ni ce jiya Sadiq ya aiko kira, kuma babu wata alaƙa da ke tsakaninmu. Hasali ma ya kira ni ne akan Safara'un, su ne dai suka mai da zancen haka. Daga Safara'u har mamanta harara suka ɓalla min, babu ragi ni ma na rama. Baba ne ya katse mu da faɗin, me ya faru to Munaya? Janye idona na yi daga kansa na maida gare shi, kaina a ƙasa na ce, Baba ya kira ni yana tambaya ta menene abin da Safara'u ta fi so a rayuwarta, dan yana son ya bata gift na birthday ɗinta, kuma so yake ya mata bazata. Shine fa nake lissafa masa muna dariya saboda ina cewa ya haɗo mata da gyaɗa soyayya don ita mayyarta ce. A daidai lokacin ne kuma na hango ta za ta shiga gida. Ni fa da ma tsokana na mata gwalan, ashe ita ta ɗauke shi wani abu. Kuma wallahi Rahama ƙarya take yi, lokacin da ta fito tare da Yaya Hamid ta ganni, yana bani kayansa na kai masa ciki, shi zai shiga masallaci sallah. Wannan shine fa abin da ya faru. Shine suke cewa na ƙwace mata Sadiq har ana cin zarafin innarmu da farar safiyan nan. Ajiyar zuciya innarmu ta sauke a hankali, ta ji daɗi da ba abin da suke zargi ba ne ba. Wata uwar harara Baba Jafaru ya watsa wa maman Safara'u, kai Suwaiba, Allah ya shirye ki, don Allah ku ringa bincike akan abu idan yara sun faɗa muku. To kin ji dai abin da ya faru. Ke kuma Safara'u da yake baki da tarbiyya har bakinki yana iya ma Aisha rashin kunya ko, ki tabbatar sai na saka Abdulhamid ya ci min ubanku ke da Rahama yau a gidan nan. Aisha ki yi haƙuri don Allah. Innar mu ta yunƙura za ta miƙe tana faɗin babu komai babansu, Allah ya kauda fitinar gaba. Amin muka faɗa mu ma muna miƙewa muka bi innarmu a baya. Ko da muka fito sai matan gidan suka zuba mana ido suna kallo, tamkar yau suka fara ganin mu. A raina na ce munafukai haka za ku ƙare. Ran innarmu ya ɓaci matuƙa a wannan karin, amma kasancewarta mutum mai haƙuri da shanye damuwa sai bata nuna ba. Ni da Munubiya kam kasa shanye ɓacin ranmu mukai. Mun san ko ma wace irin wulaƙantawa za a yi mana a gidan, kakarmu ce ta ja mana, ita ce ta ba da kowace iriyar ƙofar tozarta mu. Idan ka ga abubuwan da ake mana sai ka ɗauka ba jinin gidan ba ne ba. Tun da muka taso a haka muka tsinci kanmu, Haka ma mahaifiyarmu a wannan hali muka riske ta, tana fuskantar ƙasƙanci da wulaƙanci daga kakarmu da matan abbanmu har ma da matan ƙannensa. Ba mu da 'yanci irin na 'ya'ya. Mahaifiyarmu ba ta da ƙima irin ta uwar gida. Hakan ya samo asali ne dalilin.
Nan za mu ɗiga mu wannan shirin aya. A madadin Mustapha Muhammad Mustapha, ni Amina Mustapha nake cewa kasance da mu a shiri na gaba.